Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa. Bismillahirrahmanirrahim. Ta'adan zumunci kashi na 24.
Na idar, na miƙe na kai masa abinci falo, na da na gan shi kwance shame-shame a kan gadona. Gabana ya yanke ya faɗi, saboda ya tuɓe riga daga shi sai gajeren wando. Wani irin tsoronsa ya kama ni, a dalilin duk jikinsa gashi ne, kirjinsa kuwa ya fi ko'ina gashi. Ranar da ya tuɓe a gaban sa Hajiya, da yake a kiɗima nake ban ga gashin irin haka ba. Na ɗauka iyaka ƙirjin ne kawai. Murya na rawa na ce abincin yana falo. Muryarsa a dashe tabbacin yana jin bacci ko wani al'amarin na daban, ya ce sannu da aiki. Na amsa da cewa na tafi. Tam, idan na ci zan fita, na san ba za ki so in leƙo ku ba. Na ce eh, to sai ka dawo ɗin. Na saki labulen na je na ci gaba da yi musu. Bai fita ba sai da la'asar tai, sai wajen 5 na gama yi musu, tana na yi wa mutum biyu kitso a cikinsu. Yana gama na karkaɗe jikina, na wanke hannuna da sabulu, na shiga kicin. Na ga akwai donut, sai kawai na dafa shayi na cika flas, tunda akwai ragowa abincin rana da nai. Ana kiran magariba suka tafi bayan sun bani kuɗi na. Na ƙirga na ga alherin da na samu ba ɗan kaɗan ba. Na haɗa su na adana. Na yi sallah sannan na shiga wanka. Na san sai ya isha zai dawo, amma abin mamaki har 10 dare bai shigo ba. Haka kawai sai na fara jin zuciyata tana ɓaci. Sai 11 saura ya dawo lokacin na gama fusata. Ya shigo ya ga ban kula shi ba. Na hau na yi sintim. Ya ce Asiya na yi ta kiran wayarki a kashe. Kawai na ce na kame bakina. Ya ce wallahi mai jidda ce za ta haihu. Haihuwa kuma ta zo da matsala. Zan taho da ta ce na kai ta asibiti ta gano ta. To abin da ya ba daɗi. Ganin mawuyacin halin da take ciki sa Dada ta kasa barin asibitin. Ni ma kuma sai na yi alkunya na zauna jiranta. Kada ta ce dama a dole na kai ta. Na ce sannu. Zaman jiran matar da kake jira a mutu ka aure ta ta haihu ai wajibi ne. Na miƙe zan bar masa ɗakin, ya maza ya riƙo ni. Ya ce haba Asiyata, wace irin magana ce wannan? Na ce ƙarya ne? Baka faɗa ba? Ya ce Allah ya sawaƙe. Ai na faɗa ne saboda kishin hure miki kunne da yake yi. Amma ni ko ɗaura mu wata mace aka yi a ƙafa, bincikewa zan yi na zura a guje. Na saki raina kaɗan. Ya ce ɗazunan da ta gama cewa waye watan auren su 10 da kwana 10. Cikin ikon Allah ga su da yarsa a hannu. Baki je yadda ake ta saka masa albarka tare da yarsu ba. Su tun a ranar suka manta da komai suka rungumi junansu. Ban kula shi ba. Maimakon ya shiru sai sake cewa ni da na duba key holder ɗin aurensu na lissafa. Sai na ga a lissafin Bature watansu 9 da kwana 3 ma. Kuka ya ƙwace min. Na ce na gode sosai da yarfa Tijjani. Ya mararece ce menene abin yarfa Asiya? Na ƙwace na koma gefe ina gunjin kuka. Ya numfasa ce amma kin san dai bana son kukanki ko? Na zabura zan ce a gidan uwarwa. Ai ina tana bari makauniyar da yake mini idan na faɗa haka. Na yi maza na haɗiye magana. Na bige da jan tsaki da ƙara ƙarfin kukana. Shi da kansa ya fahimci zaginsa zan yi sai kuma na fasa. Ya murmusa ce banda abin Asiya Toro. Wa menene abin kuka saboda Allah? Ina ce da kin ji duk faɗan da ake miki, da yanzu kina da cikin da ya daidai da kwanakin aurenki. Kina haihuwa sai dai a fahimci ke ma ɗin kin yi biyayya. Kin manta da wanda ya manta da ke. Na miƙe na bar masa ɗakin. Kai tsaye ban ɗaki na shiga. Na jiyo zan rufe ƙofar, na hango shi ya ɗaga labule yana kallo na. Sai da na ci kuka na, na wanke fuskata, sannan na fito. Na ga ya koma ya bar bakin ƙofar. Na lallaɓa na shiga falo, na saka sakata na kwanciya ta akan doguwar kujera, bayan na ƙure gudun fankar. Yana kwance babu abin da nake so irin bacci ya sure ni, amma na kasa. Zuciyata sai kunci take. Ban san dalilin kuncin ba, tunda na lalaba ba haihuwar mai jidda bace ta dame ni. Jin shiru na yayi yawa, yasa ya biyo sawu. Ganin da ya ƙofar bayi a buɗe yasa ya shiga ɗakinsa. Nan ma wayan bana ciki. Ya nufo falo. Ganinsa a rufe ga fanka na kaɗa da ƙarfin gaske ya tabbatar da tana ciki. A fili ya furta billahi lazi an jarabce ni akan wannan yarinya. Allah ka hore mini ita. Ya koma ya kwanta, amma bacci ya masa tutsu. Idan ya tuna jariri ya su Jabir, sai ya ji kamar ya waye gari ya ga yabi ta haifa masa tasa. Ya saki ajiyar zuciya tare da cewa wannan ‘yar darin ma, ko sai yaushe za ta bari ta girma? Rimi-rimi na fara shawo kanta, amma ta sake botsirewa kamar mai bugun aljanu. Ya muskuta, sai kawai ya tuno yunifom ɗinta da ya karɓo.
Ya yi murmushi sosai tare da faɗin, gobe da ikon Ubangiji zan rage wannan tutsin naki na iya shege. Na riga na gaji da kallon ki kamar hoto.
Washe gari ko da na fito na tara ya tafi gidan biredi. Da haka na kira layin Gogo. Da amsa tare da cewa in jin dai lafiya kika kira ni da duku-dukun nan. Na ce ƙalau Gogo. Na gaishe ta, ta amsa. Na ƙara da cewa ki turo min Anas ya zo ya karɓi kuɗi, za a siyo min lalle da mahallabiya. Sannan salatin ɗin ma mai kala za a siyo min. Zan ba shi da kuɗi 2,000 naki ne, 3,000 kuma ki ba baba ya cefa ne, sauran ki sa mana a banki na. Ta amsa da to tare da samun albarka mai yawa. Sai kuma ta ce zan ɗauki 1,000 a cikin wanda za a jefa a bankinki, zan ba abokan zaman nawa. Ko omo ne sa siya ya bi. A dole na ce to, domin dai mama idan yaranta suka kawo hasafi sau tari ma ba a ji. Idan kuwa an gani ma, to mafi yawa baka sanin yadda aka yi da shi. Na kasa koma bacci sai kawai na tsiri shara, na gyara ko'ina. Sannan zai dawo da biredi ya sa ban yi haramar ɗora wani abu ba. Na yi wanka, na shirya, na zauna a falo. Gashi ba wuta bare na kallo. Ina ta sake-sake har ya dawo. Ya shigo ya kalle ni ce, Asiya Toro, kina da kunnen ƙashi. Wataƙila dai kin fi son sai na fito na faɗa miki gaskiyar yadda muke zaune. Na sha kunu ban tanka masa ba. Ya zauna ya ce abin da kika yi jiya yayi daidai kenan? Kin ɓata min rai. Amma na yafe miki. Sai dai ki sani idan kika sake ba zan yafe ba. Na sake yin shiru. Ya tashi yana cewa ni fa yunwa nake ji. Na fito, gani yana janyo ruwa na tabbatar wanka zai yi, dan da dai zufa yake. Bayan aikin ƙarfi da yayi, na san kuma da gudu-gudu yake dawowa saboda ya saba atisaye. Na duba leda da ya ajiye. Biredin ne da donut ɗin, sai madara da Milo na sachet kowanne guda ɗaya. Tausayin shi ya kama ni. Na san ni ya siyowa, shi kuwa sai ya sha baƙin shayi abinsa. Muka karya yana ta jana da hira amma ni a ɗarare. Ya zabura ya fita da hanzari alamun ya tuna wani abu. Sai gashi ya dawo da leda ya miƙo min. Na karɓa na buɗe. Ganin yunifom ɗin makaranta na ne ya sa na kalle shi da neman ƙarin bayani. Kai tsaye ce na karɓo miki ne saboda ina sha'awar ki samu takardar kammala sakandare. Da na an gama rajistar WAEC, amma ta ne ko da saura. Idan Ubangiji ya hore min zan biya miki ki zana. An kusa fara yin print, za ki je ki yi nan da sati 2. Wani farin ciki ya kama ni mara misaltuwa. Na dinga faɗin na gode sosai Tijjani, domin ban taɓa haikaito hakan ba. Don da dama ni karatun ba damu na yi ba, amma na ji daɗi. Zai zama ni ce mace ta farko a gidanmu da nake da takardar kammala sakandare. Ya ce amma fa idan kina min rikicin banza da rufe ƙofa haka siddan zan fasa, tunda alheri musaya ne. Da sauri na ce na daina, amma kai ma ka daina yi min yarfi. Ya kwashe da dariya ce lallai Asiya ta ba yarinya ba ce, tunda ta san yarfe, har tana jin ciwo idan an yi mata. Na ɓata fuska na ce kallon dai mahaukaciya kake min kawai. Ya ce haba, ni yanzu idan za a tambaye ni kaf gidan murna wace ce tafi hankali kina ganin zan tsallake matana ne? Na ɗauke fuska ina motsa bakin ni ban yadda ba, daɗin baki ne kawai. Yi murmushi ce Asiya kin same ni da yawa. Kin shiga zuciyata kin yi kane kane, sai wahalar da ni kike yi. Ko tausayi babu al'amarinki. Na cuno baki na ce gwano baya jin warin jikinsa ai. Ya basar yana faɗin nan da sati 3 zan je Toro ɗaurin auren 'yar Baba Shehu. Jibi ma zan ɗaurin auren abokina amma ba zan kwana ba. Idan kuma na ga zan yi dare, zan kwana ɗaya. Na washe baki na ce ka ce na shirya kawai. Ya zuba mini ido ce ke yanzu sai ki bi ni? Na ce ai na je ma na gama. Ya shiga girgiza kai ya ce ba zan je da ke ba, ba na sa rikici. Wataƙila dai nan da sati 3 na tafi da ke. Na ɓata rai na ce gaskiya ni dai zan je. Ya ce gaskiya ba zan je da ke a haka ba. Haka kawai ki janyo min ɓacin rai? Baba tana kallon ki za ta gane ke ɗin budurwa ce. Kin kuwa sa ran ta ɓaci zai yi. Ta yi min fushi mai tsananin gaske. Kunya ta kama ni, na yi ƙasa da kaina. Bakina ya mutu murus. Ya sake cewa wataƙila dai bikin Salima in tafi da ke idan na gamsu da zamanmu. Ban yarda na sake yin magana ba. Ya ce ki shirya, da yamma idan na dawo zan kai ki, ki yi barka. Babu walwala na ce to. Muka karya, ya yi wanka ya fice. Yau ma na sami ‘yan lalle, dan ma wasu haƙuri na ba su tunda zan fita. Anas ya zo ya karɓi saƙon, sai da ya ci abinci ma sannan na bar shi ya tafi. Wajen ƙarfe 5 ya dawo na shirya fes da ni, sosai na yi kyau. Rashin nauyin yadin ya sa ni ɗokin sa shi. Riguna guda biyu masu kyau muka siya a wani plaza sannan muka wuce. A ƙofar gida muka tarar da yaya ji, da kansa ya mana iso, yana falon mai ji da su kuma suna tsakar gida suna hirarsu. Zuciyata sai girgiza take. Gashi dai Bulkaciwa ya kere shi a kyawun sufa da ƙira ƙarfi, amma so ba ƙarya ba ne.
Haka na baro gidan ban yadda na kalle shi sosai ba. A hanya Tijjani sai cewa yake, biki ga yadda jinjiran nan ta yi miki kyau a hannunki ba? Baki ji sha'awar ki samu taki ba? Ba tare da na zurfafa tunanin komai ba na ce mishi na ji mana, sai na ji kamar su bani tafi da ita. Da sauri ya ce me da ba za ta baki ba, kawai ke ma ki dage ki samu taki. Na ce to Allah ya bani. Amin dai Asiyata. Oh, har na hango ki kina bata nono. Kunya ta kama ni na yadda ya faɗi sunan mama gatsar-gatsar. Da yadda na dinga roƙonsa akan mu je gidan Marina, bayan isha sai mu koma namu gidan ƙiyaye. Da zai shigo gida bayan isha sai gashi da kaza da yogurt. Ya ta sani a gaba da zantuka masu nauyi, masu nuni da ya kai ƙololuwa gajiya da zuba min ido. Na rasa yadda zan yi, domin gaba ɗaya ya hana ni samun damar da zan gudu na rufe kaina. Dan da ko ban ɗaki da zan shiga biyu na ya tsaya a bakin ƙofa. Duk yadda na share lokaci mai yawa ina ciki, da na fito a zaune na gan shi yana dakona bai gaji ba. Ya riƙo hannuna har cikin ɗakinmu. Zuciya ta harba kawai take. Gaba ɗaya harshe na ya min nauyi. Ya ja ni jikinsa ya rungume sosai kamar zai mai da ni ciki. Gaba ɗaya ma ɓoye ni a jikinsa. Tunda ya mana rumfa saboda tsayinsa da zatinsa. A hankali ya ce wannan kakkarwa da kike yi fa Asiya. Nutsu, ba zan cutar da ke ba. Ni dai na kasa buɗe baki na ce masa kanzil. Sallar da ya sa ni ta dole, na bi shi neman yi babu nutsuwa a tare da ni. A kan sallah ya shiga ɓare-ɓare. Yana ji ina gani ya saɓule min rigar jikina. Na shiga kiɗima a dalilin abubuwan da yake da sassan jikina. Na fara kuka. Hakidime ce kada ki zalunce ni. Kukanki yana tayar min da hankali. Na riga na ƙudiri aniyar yin aure yau. Kada ki janyo wa kanki tsinuwar mala'iku. Ja haka yasa na sadakar babu tsimi babu dabara. Yau sai yadda Allah ya da ni. Yana jagwalgwala ni yana cewa ai babu murna tuni ya ɗauka mun saba tsintar kanmu a cikin wannan yanayi. Shi yasa ya dinga farin ciki da roƙon mana albarkar rayuwa. Da rawan murya na ce kayi mu ne girma Tijjani. Tsoro nake ji kada ka fasa ni. A kunna kamar mai raɗa ya ce za ki ɗauke ni. Ubangiji ne ya shirya komai. Girman namiji baya gagaran mace ta ɗauke shi. Da wayo, da rarrashi, da dabara ya samu ya kai gaci. Amma ni ɗin ba ƙaramin galabaita ne ba, domin kuka da shure-shure na bai hana shi yin komai ba. Sai da ya tabbatar ya kai ni inda yake son kaiwar. Sosai shimfiɗa ta ɓaci, wanda ba mu lura da hakan ba a lokacin. Ni kan bayan na samu ya rabu da ni, sosai na buɗe baki nake kuka, dan ji ne ƙasan na yana zugi kamar an watsa mini barkonon tsidugu. Sannan haka sidda na ji wata irin fargaba ta yanko mini kamar ina cikin tsaka mai wuya. Da haka na dinga kuka kamar raina zai fice. Dan yana rarrashi har ya haƙura ya zuba min ido. Ya rasa yadda zai yi, kan dole ya haƙura ya bani ya je ya wanka. Ya dawo kenan aka kawo wuta. Da haka ya sauri ya jona ruwa a 'yar ƙaramar buta ɗumama ruwa wacce tafi kama da matsakaicin jog. Da kyar da makyarkyata ne yadda zan yi wanka. Ai ina gwada yin tafiya sai kawai na durƙushe na fashe da ihu. Domin zafin da yake ratsa ni mai tsananin gaske ne. Bai tsaya ɓata lokaci ba carab ya sure ni ya kai ni bayan da kansa. Ya sarka mini ruwan sannan ya fice. Ruwan zafin sai ya zama kamar garwashi, don haka ban yadda na zauna sosai ba. Na watsa na fito. Yana jin buɗe ƙofar ya ƙaraso, ya sake surata. Yana tafe yana manna mini kiss, bai damu da kukana ba. Ina gunjin kuka har bacci ya wuce da ni. Ya jima yana ƙare mata kallo. A ransa yake tambayar kansa duk ɓarnar da ya a baya sai kuma a bashi kamilar mace, wadda wani namiji bai taɓa kusantar ta ba. Wataƙila kuma dan yayi sahihin tuba ne. Ya tsinci kansa da faɗin astaghfirullah. Ya shimfiɗa sallah ya fara sallah, dan da ya wanka ya alaula, sannan ukun dare ta gota. Ba abin da bai roƙa ba, inda ya fi maimaita a addu'a tasa, sai a hore masa lafiya da arzikin da zai sauke haƙƙin ciyar da Yabi da sauran ɗawainiyarta. Ya dinga roƙon a cika zuciyarta da sansa kwatankwacin yadda aka cika tasa zuciyar da ƙaunarta. Har aka fara kiraye-kirayen sallah bai rantsa ba. Yana gaban Ubangiji yana godiya tare da neman rabauta. Sai da ya sallaci rakatanil fajiri sannan ya tashi Yabi. A hankali ya ja ta jikinsa ya rungume. A ya koya da ta yi bacci da kuka, sai kuwa ta tashi da kuka. Ya kankame ta ce is okay, kukan ya isa haka. Mu je ki yi alaula. Ba na son tafi ban taimaka miki kin yi alaula ba. Cikin kuka na ce da ina da ban ɗaki a ciki ai da koma da rarrafe ne zan je da kaina. Ba sai an taimake ni ba. A hankali ya ce ko akwai ma zan taimaka miki. Ai nuna kula da yaba a lokacin da ka samu alheri a tare da mutum abu ne mai kyau. Ganin bai tunzura ba da na yi magana ban ɗaki sai kawai na rushe da kuka ina cewa wayyo ban ɗaki a ɗaki nake so ni. A raunane ce haba baby girl, kin shayar da ni farin ciki.
Ai bai kamata kuma ki rikita ni irin haka ba. Ki yi haƙuri. Zan miki ɗaki mai ban ɗaki insha Allah, amma yanzu ki yi haƙuri, kin ji? A daddafa dai na yadda ya kai ni, na yi alaula sannan ya tafi masallaci. Ana idarwa ya dawo. Duk da yau ba zai je gidan biredi ba, da wucewa zai yi atisaye. Amma ko tashi ban yi akan abin sallata ba, da rawar jiki ya sure ni yana cewa, "Barka da safiya, my Asi beauty." Ya taɓa jikina ya ji zafi, ya fita da sauri. Jimawa kaɗan sai gashi ya dawo da kofi mai ɗauke da shayi, hannunsa kuma da Panadol. Da magiya da baki na sha shayin, na haɗiye maganin, sannan ya rungume ni kamar jinjira muka kwanta. Bacci muka yi aina, don kuwa sai bayan 11 muka tashi. Shi ya dafa mana indomi, ya sa kazar jiya a ciki, da lallashi ya sanya ni yin wanka. Da na fito duk yadda nake ture shi, sai da ya ware tawul ɗin ya shafa min mai. Na rintse idona a dalilin kunya da takaici sun yi min rubdugu, amma shi ko a jikinsa, sai ya laushin fatata da koɗa farina mai kyau irin nasa yake. Ni dai ban kula shi ba, asali ma rintsa idona ne tunda ya riga ya tuɓe ni. Yana ƙare mana kallo kamar tsohon maye. Yana rana bai fita ko ina ba sai masallaci. Wannan kan da azama yake fita, hatta wayoyinsa kashe siye. Yayin da ni kuma na lanjare, ko motsin kirki na ƙi yarda na yi. ‘Yan ƙunshi kuwa sai zuwa suke, da kansa yake faɗin ba ta jin daɗi, kuma tafiya ma za ta yi, sai satin sama za ta dawo. Da na gaji da jin wannan bayani nasa, sai na ce, "Shin ina zan tafi ne?" Kansa tsaye ce, "Hutun lalle za ki tafi, dan ba zai yi muna amarci ana damun mu ba." Na girgiza kai, domin kuwa zan ga yadda za a yi na sake yadda ya gana mana azaba da na sha a hannunsa jiya. Na tabbatar da gayya ya nuna mini rashin tausayi. Kamar jifa ya tafi sallar la'asar sai ga hajiyan nan. Tana gani na ta gane yanayin da nake ciki. Ta dinga murna tana cewa, "To ko kefa, yanzu zai ƙara sanki, zai ƙara manne miki, ke kuma ki juriya, ki yi biyayya, shikenan sai ki damƙe shi a hannunki. Duk wanda zai musguna miki zaki ga ba zai yi kima a wajensa ba." Na kasa juriya na ce, "Amma gaskiyar magana ya yi min yawa, hajiya." Na faɗa ina rusa mata kuka. Ta yi shiru ta ce, "Ke kam ranar da zaki haihu da kallo." Ganin da gaske nake kukan ta sassauta ta ce, "Iya na yau ne, da zarar kin zama 'yar gari shi kenan sai rawa kai da falli. Da zai ɗauki lokaci ma bai nemi taɓa ki ba sai an ji kanku." Da kuka na ce, "Allah ya kyauta, Allah ya kyauta ne hakan hajiya, ni ba na son sa, amma an takura an tursasa ni." Jikinta ya sanyi ta ce, "Ki yi haƙuri, da sannan za ki so shi. Kuma ina mai tabbatar miki kina son sa ko yaya ne. Tunda na ga kishi a idanunki ranar da ya miki wannan iya shegen." Na yi shiru ba don na gamsu ba, sai dan ta wuce na musu da ita. Ta dinga rarrashi na da nasiha har ta samu na nutsu. Ta tafi tana ta mana addu'ar alheri. Na sani kuma saboda kirkin da gogo take yi mata ne ya sa ta damu da lamarina. Ta fito da leda a jakarta ta miƙo min. Ta ce, "Ki dinga shan wannan, wannan kuma ki dinga shafawa." Na zuba magungunan idanu, na tabbatar masu daraja ne, musamman da na ga daga sirrin tsirrai suka fito. Ta ce, "Suna da kyau, ni ma da su nake amfani ko da yaushe." Na dai ce na gode, amma babu wani abu da zan yi akan Tijjani. Ta tafi babu jimawa ya dawo da leda a hannunsa. Ya zauna kusa da ni, ya buɗe, ƙamshin haɗaɗɗen tsiren da ya shura a garin Toro ya bugi hancina. Yawun bakina ya tsinke, amma na maze kamar bai bani sha'awa ba. Sai da ya dinga roƙona sannan na yadda na ci. Da daddare muka kwanta, bai nemi komai ba sai rungume ni da ya. Washe gari da zai fita sallah ya ce zai wuce wajen aiki sai ya dawo. Na amsa da a dawo lafiya. Na bi shi na sanya sakata. Sai wajen 9 ya dawo, shi ne ya tashe ni, tunda ƙarar kiran wayata da ya shi ne ya tashe ni. Yau bayan madara da Milo har da ƙwai guda huɗu a leda. Sai da ya wanka ya shirya cikin shuɗiyar shadda da ta sha guga, ga ƙamshin turaren da ya fara sanyawa mai daɗin ƙamshi ya baibaye hanci na. Yau ma shi ya shiga kicin, ya soyo ƙwan, ya haɗa shayin da buredi ya kawo gabana. Muka karya, sannan na yi nawa wanka. Da yake tsamin da jikina ya da sauƙi, kwalliya na mai sauƙi. Na kalli fuskata na ga ta ɗanyance, na sake yin fari. Shi kuwa baya gajiya wajen kawo hannunsa jikina. Tun lokacin na gane jarabarsa ba ƙarama ba ce. Washe gari ya sammako ya fita, duk tunani na gidan biredi ya tafi, amma bai dawo ba sai gab da magarba. Kayan jikinsa ya tabbatar mini ba a wajen aiki yake ba. Ya miƙo mini ledar hannunsa tare da cewa, "Gashi, in ji babarki." Yana jin haka na fasa masa kuka har da durowa daga kan kujera. Ya tarerayo ni a gigice. "Saboda Allah kin fa girma Asiya, yanzu aikin wuce irin wannan kuka."
Da kuka na ce, "Amma na ce maka ai zani ko, shi ne ka tafi babu sallama?" Ya sake rungume ni sosai, ya sanya kansa a cikin wuyana. Cikin raɗa ya ce, "Sorry Asiyata, daga yau ba zan sake ba. Takanas ma zan shirya mana zuwa Bulkacuwa. Kwana nawa zaki?" A hankali na ce, "Sati 2." Ya lankwasa harshe yana cewa, "Sai dai sati 1, sweetie." Daga hakan ya dinga kissing ɗina, har sai da na ji jikina ya amsa sosai. Na zame na koma kan kujera. A haka muka kwashe kwanaki 4 ban yadda an sake ba. A wannan ranar kuma ya rikice akan ya iya haƙurin da zai iya. Kusan ƙarfi ma ya sa min. Sai me, gaba ɗaya sai na ji babu bambanci da na farkon wajen zafi da raɗaɗi. Na rasa yadda zan yi. Na tattaro dukkanin ƙarfi na wai akan na ingije shi, amma abu ya faskara. A wannan ranar kan har cizo na gasa masa, amma bai sanya ya ƙyale ni ba. Sai da ya yadda yake so ya gama. Kukan da na yi a wannan dare ya zarta haɗuwarmu ta farko. Hankalinsa ya mugun tashi, ya rasa inda zai tsoma ransa. Ya gaji da rarrashi ya zuba min ido. Can ya nisa cikin rauni sosai ya ce, "Asiya, irin wannan ɓacin rai kamar wanda na yi miki fyaɗe? Kin san ƙuncin da nake ji kuwa? Kin san yadda kike tayar min da hankali? Me zan yi miki ki rangwanta min ƙiyayya da kike min?" Jikina ya sanyi, amma raɗaɗin da nake ji ya hana ni daina kuka. Ya numfasa ya ce, "Ki yi haƙuri, kowace mace da haka ta girma." Da rawan murya na ce, "Billahi lazi ba zan yi haƙuri ba ka sabauta ni a banza. An yi na farko, an yi na biyu, to kuwa ba za a yi na uku da ni ba. Na riga na sani baka iya yi da ‘'yan ƙananan mata irina ba. Ka saba danne tima-tima masu manyan halittu, shi yasa ni ma kake gwada min rashin imani kana ganin kamar babban mace ka samu." Jin ya yi shiru ya sa na ɗago na kalle shi. Zuciyata ta tsinke a halin da na gan shi. Gaba ɗaya idanunsa sun yi jawur, tabbacin zuciyarsa ta ɓaci ainin da kalamaina. Bai ce komai ba, ya tashi ya bar ɗakin. Wanka ya dawo ɗakin ya shimfiɗa abin sallah ya tayar. Yanayinsa ya sa kuka na ya tsaya cak, na rasa gane tausayi yake bani ko kuwa menene. Washe gari bayan ya dawo daga gidan burodi, ya gama duk abin da zai mana, ya kawo mana abin karya har ɗaki. Fuskarsa ba walwala ya ce, "Sai na dawo." Ba amsa ba a dalilin kotun da ya shaƙe ni. Dan me zai fita? Ba zai zauna ya kula da lafiyata ba. Ya fita bai jira amsa ta ba. Na dinga kuka, zuciyata tana kisa mana ai ya samu abin da yake so. Shi yasa bai damu da ya tsaya na yi wanka ko na karya ba. Oh, ya bi jaraba, ya bi bala'i. Wannan ya bi dai Allah ya haifi tunanniya. To ko yanzu za ta yi hankali? Ko kuwa dai har yanzu da saura? Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.